Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Ina sauraron ki.
Zan faɗa maka amma hakan ma na karya alƙawarin da na ɗauka.
Ma'u, yanzu har akwai wani alƙawari da ya fi mijinki daraja?
A'a, ba haka ba ne.
To faɗa mu.
Alƙawari na ɗauka. Kuma in na saɓa ban kyauta ba, amma zan faɗa maka. Sai dai ina so ka min wani alƙawari.
Wani irin alƙawari zan miki?
Na karya miki alƙawari. Dan fa na je har gidan su Farida mun yi baran-baran da ni da ita.
Kai, amma gaskiya ban ji daɗin abin da kika aikata ba, Ilham. Kar ki manta shi fa yaƙi ɗan zamba ne.
Wallahi kasa jurewa ne, kasa haƙura ne, har sai da na je na same ta. Na kasa gane cewar wane ne ma ya fi cutar da ni tsakanin Salim da Farida.
Ya kamata a ce kin sa dangana a ranki, ki cire damuwar wanda ya fi cutar da ke a cikinsu. Ki bar wa Allah komai, shi ne zai yi miki sakayya. Su kuma da sannu za su girbe abin da suka shuka miki.
Haka ne, amma ina son ki sani babu ni babu Farida. Daga yanzu mun tashi daga kan ƙawaye, mun koma maƙiyan juna na har abada.
Kakki gaggawar kulle ƙofa, Ilham. Idan har ta gane kuskurenta fa.
Ko ma ta gane kuskurenta ba za mu ƙara haɗa inuwa ɗaya da ni da Farida ba.
Kin sa ni a damuwa wallahi. Ina ganin kamar ban kyauta ba, domin na yi sanadiyar rugujewar ƙawancen da yake da dogon tarihi.
A maimakon hakan, ki kalli abin ta fuskar cetona da kika yi daga wannan maƙiyar tawa.
Ashe Ilham ta san dukkanin abin da yake faruwa. Sannan kuma ke ce kika sanar da ita da bakinki. Babu shakka, Ma'u kin ci amanata. Kin ci amanata, Ma'u.
Ka yafe min Hamma, na ɗauka kashe ni za ta yi shi yasa na faɗa mata. Na so na ɓoye gaskiyar lamarin, amma ganin makami a hannunta shi yasa na bayyana mata gaskiya. Ka yafe min Hamma don Allah, ba don ni ba.
Laifukan da kika aikata masu yawa ne. Zunubanki masu nauyin ɗauka ne. Haba Ma'u, me yasa lokacin da ta zo kuke wannan zancen kika gaya mata me yasa baki sanar da ni ba na ɗau matakin da zan ɗauka a lokacin? Me yasa?
Na riga da na mata alƙawari ba zan sanar da kai ba.
Kin san girman katobarar da kika aikata, Ma'u? Na ce kin san aikin katobarar da kika aikata? Ki sa wannan a cikin kwakwalwarki. Aikina da na rasa, da motata da na rasa, da dukkan irin halin da na shiga, da gidana da na siyar. Wannan ya samu asali ne sakamakon wannan abin da kika aikata. Ki san dalilin da ya sa tun lokacin da na aure ki na ɓoye mata cewa na yi kishiya ba, saboda gudun irin wannan abin da zai faru. Na san ta, na san wace irin mace ce, na san halayyarta, na san kuma zafin kishinta ba abin da zai iya sa ba ta aikata a kai ba. Amma yanzu dubi yanzu, kin rusa dukkan fafutukar da ne mana, kin lalata rayuwa, kin lalata farin cikinmu, kin mai da hannun agogo baya, kin ruguza min komai. Ta ina zan fara yanzu? Ni ya kamata ne kuka Ma'u ba ke ba. Ni ne zan yi kuka ba ke ba. Saboda ni na san masifar da take tunkaro ni.
Halin kuncin da nake tunanin zan fada a ciki sakamakon wannan ɗanyen aiki da kika aikata. Na ji dalili ai. Abubuwa suna faruwa, ina zargin mutane. Ina kai ƙara gurin Ubangiji. She ga babban mai laifin a tare da ni a cikin gida.
Assalamu
Ne. Ai a tunanina duka jirgi ɗaya ne ya kwaso mu.
Wai shin me ya kawo ki cikin gidan nan ne, Murja? Ko dai cin fuskan da kike min ne ya ƙara kawo ki gidan nan?
Idan kin ɗauki abin da na faɗa a matsayin cin fuska, to ki yi haƙuri. Ai dama baki idan ya san abin da zai faɗa, bai san abin da za a mayar masa ba. Me yasa kika zaɓi ki ci amanar ƙawancen mu, Farida? Me Ilham ta tsare miki a duniyan nan?
Wannan shine abin da ya kawo ki kenan.
Wallahi Farida, ko a mafarki ban yi zaton zaki cutar da ɗaya daga cikin mu ba. A lokacin da na ji abin da kika aikata, na yi mamaki ƙwarai, kuma na so in zo har gida in same ki in miki nasiha. Amma sai na ga zuwan nawa ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Madadin ya kawo gyara, sai dai ma ya ƙara dagula abubuwa. Shi yasa na zaɓi in fara ceton Ilham domin kin cutar da ita, Farida.
Lafiya?
Tambaya ta ma kike yi lafiya?
Ba dole in tambaye ka ba, ka shigo min cikin gida buguzun gubuzun kamar ɗan tasha?
Kin ga Ilham, ko ma menene kin sani kamar yadda ni ma na sani, babu wani burum-burum, a fito a yi a karo na karo kawai a yi maganan nan a gama ta lokaci guda.
Ban gane abin da kake nufi ba.
Ina nufin na san zagon ƙasan da kike min da zaman 'yan marna da kike tare da ni.
Ka ce ina yi maka zagon ƙasa?
Ƙwarai da gaske mana, rasa aikina da na yi, motata da na rasa, gidana da na rasa, duka na san shirinki ne, ke kika kulle wannan maƙarƙashiyar nake halin da nake ciki yanzu.
Amma to menene riba ta?
Ma'un da kace yar aljanna, yau kuma ita kake kira da mai yin ƙarya? Ko da yake ita tabarma kunya ai da hauka ake naɗe ta.
Au, Ma'un kike kira yar aljanna? Kina nufin duk abin da ta faɗa miki kin yadda kenan, Ilham?
Salim, kalli ƙwayar idanuna ka gaya min Ma'u ba matarka bace ba, Salim. Kalle ni ka faɗa min na ce. Ka faɗa min cewa ƙarya ne, baka da wata matar bayan ni, Salim. Ka faɗa idan ka cika kai ɗan halak ne.
Ilham, ina so ki min uzuri. Ki fahimci jawabin da zan yi miki.
Salim, dakata, ba na son jin wani bayani daga bakinka. Bakin alƙalami ya riga ya gama bushewa. Ka riƙe dukkan wani dalilai da hujjojinka don ba za su amfana mana komai ba ni da kai.
Haba Ilham, ya zaki ce ba za su amfana mana da komai ba?
Saboda ni da kai mun gama rayuwa tare. Dama wannan ranar kaɗai nake jira. Domin ita ce za ta dasa aya a zamana da kai a cikin gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ilham, kanki ɗaya kuwa? Kin san me kike faɗa?
Ƙwarai ma kuwa, ba tun yau na yanke wannan hukuncin ba, kai ne yanzu ka sani.
Ha, to yanzu dai shikenan da kika talauta ni, kika rusa min rayuwa, me riba ki a ciki? Nace me riba ki?
Tun ranar da na fahimci Ma'u matarka ce ban ƙara kwana da farin ciki ba. Kuma tun daga ranar na nemi san da nake maka da tausayin da nake maka, na neme shi duk na rasa. A kullum ina jiran rana irin ta yau, ranar da zaka zo da kanka ka sanar min da wane ne kai. Don haka a yau zaman mu ni da kai ya ƙare, Salim.
Ilham, kar ki yi wa soyayyar mu haka. Kar ki yi wa auren mu kisan gilla don Muhammadu Rasulullahi. Ya kamata ki sani, auren nan namu tun daga sama aka kulla shi, domin daga ni har ke babu wanda ya sani, ba wanda yake da masaniya abin da zai faru. Ilham, kar ki yaƙi da ƙaddara, domin gudun ƙaddara guzurin tarar da ita ne a gaba.
Wallahi da na ci gaba da zama da kai a matsayin miji, gwara na mutu, Salim. Salim, da ka san irin tsanar da na yi maka, da kai ma ba za ka ci gaba da zama da ni ba.
Allahumma ajirni fi musibati.
Ka daina asarar yawun bakinka, Salim, ka gaggauta rubuta min takardar saki na. Kuma ka san idan aure ya ƙare, ai dole mace ta tattara ko matsanta ta koma inda ta fito. Don haka ka tattara yanaka yanaka ka bar min gidana.
Haka ne kuma fa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ita Ilham ɗin ce da kanta ta nemi ka sawwaƙe mata?
Wallahi umma, ita da kanta ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Ni babban abin mamaki ma kaman ba Ilham ɗin fa da na sani ba. Anya ko wannan ba tunzura ta aka yi ba? Anya ko wannan da tana da aljanu fa zan ce aljanu ne.
Ai kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa.
Yau umma, faɗa masa da gaskiya. Dama tun farko abin da na gudan maka kenan, gashi abin ya faru.
Ni dai dan Allah Buba, dan Allah ka daina min haka. Ka daina dawo min da abin da ya wuce, ko ba ka ba wannan yana ɓata mara, yana so samu, yana ruguza min lissafi. Ko? Kuma duk abin da ya faru ai laifin Ma'u ne. Yanzu da a ce Ma'u ba ta yi azarbabin gaya mata ba, ai da yanzu ana zaune kowa hankalinsa kwance. Eh?
Oh, kana nufin Ma'u ta tsaya a yi mata lahani? Wuka fa ta fito da shi fa, ta mata barazana. To akan me ba ta gaya mata gaskiya ba, ta ba ta haɗin kai?
Ai dole ka kare ta, dole ka kare ta tunda ƴar uwarka ce, ba za ka so a faɗi laifinta ba.
To idan bata faɗa mata gaskiya ba, me kake so ta yi? Kashe ta fa take so ta yi fa, sai kuma mu rasa Ma'u ta kan wani selfish interest ɗinka.
Amma ko ka ƙi ko ka so, Ma'u ta yi laifi kuma ta taimaka a wannan tunziri da aka yi na wannan ita Ilham ta ce wai sai ta tafi da ni ta bar ni.
Kai Salim, kai dai baka da adalci. Wani irin abu ne yarinyar nan bata yi maka ba, daga ita har Ma'u ɗin? Haba, ni dai gaskiya ban san wata mace da ta yi ma mijinta hidima kamar wanda Ilham ta yi maka ba.
To yanzu shikenan umma, kin goyi bayan ita Ilham kenan da take ƙoƙarin ta kashe aure?
Salim, babu wata macen da za ta so kai mata kishiya ka danga ɓoye mata, ko ni kaina mahaifiyarka wallahi ba zan so haka ba.
Ni yanzu ba wannan ba. Ya kuke ganin za a yi umma? Ku taimaka min da mafita kawai shine. Ba na son ni wallahi ta tafi ta ƙyale ni. Saboda matsawar wallahi ta ɗauki ƙafa ta tsallake ta bar ni, wallahi ban san halin da zan faɗa ba, sai dai Allah Ubangiji ya cece ni.
Allah ya ba mu mafita.
Ma'u?
Asma'u, wayanki ake kira.
Hello, aunty. Ina wuni?
Hello, Ma'u ce? Kin kyauta, na gode sosai da kika zaɓi mijinki a kaina. Dama na yi tsammanin haka daga gare ki.
Ki haƙuri, aunty. Matsala aka samu.
A baya na yi miki uzuri, amma yanzu na san wace ce ki. Don haka ki jira abin da zai biyo baya.
Alhaji, daman ku ne kuke sallama da ni?
Wani mu ne.
Da sassafe haka? Ina bacci na mai daɗi a je a taso ni? Ku ba ku gaya min za ku zo ba wani abu, to menene?
To in ban da ƙarfin hali irin naka Salim, ina kai na bacin safe a gidan wani, gidan da ba naka ba. Ai kamata a ce ka fita kana neman inda za ka koma. Ka bar mana gidanmu.
To haka muka yi da ku? Ai ba haka muka yi tsarin ba ko? Ko da ke to gaggawa mai ma zan yi ni da nake da isasshen lokaci.
Ina ma fargaban cewa baka da isasshen lokaci saboda nan da kwana 3 akwai wanda za mu kawo zai zauna a gidan.
Kamar ya nan da kwana 3 in ba da gida, kwana 3 fa kace fa?
Ƙwarai kuwa.
Ba haka muka yi da ku ba, ban shirya tashi ba. Ai da sauran lokaci.
To ai ka san dukiya na bin maganar mai ita. Kuma ma dama ai kwana 10 ne rage a yarjejeniyar da muka yi da kai. To me dan ka fita yanzu ka bar mana gidanmu?
To ni Alhaji gaskiya magana gaskiya ban shirya fita yanzu ba.
To bari in gama tun muna ganin juna da mutunci. Ka fita ka bar mana gidanmu saboda muna da buƙatar sa nan da kwana 3.
Kai Bala Dillali, daman tsarin naku haka yake? Ba notice ba komai a zo a ce mu fita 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 daga gida? Ba a sanar da ni ba akan lokaci ba a komai ba? Eh, sannan yanzu a zo ana mun barazana kawai dan na sai muku da gida?
Kamar ya haka muke. Yanzu kai da bakinka kace ka siyar mana da gida. Don haka duk maganar wata ka'ida ka aje ta gefe guda. Ka dai je abin da Alhaji ya ce nan da kwana 3 aka baka.
Wai me kake jira ne?
Alhaji, gani nan.
Ma'u. Ma'u. Za mu tashi daga gidan nan.
Tashin mu aka yi?
Tashin mu aka yi. Mu da gidanmu an tashe mu.
Ka yi haƙuri amma duk abin da ke faruwa laifina ne.
To da akwai aiki da na so in ƙarasa a can wanda na fara inda za mu koma mu gyaggyara. To an zo an hura mana wuta. Ina ganin ba abin da ya kamata yanzu sai dai mu koma can ɗin, an koma abin da ya rage sai mu ƙarasa.
Kar ka damu amma, in muka koma can ma a hankali za mu gyara shi kafin nan Allah ya mallaka mana namu.
Gaskiya ne. Amma an ci mutunci na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Me ya kawo ki gidana?
Na zo neman alfarma ne.
Alfarma? Wace irin alfarma?
Akan Hamma Salim ne da kuma ke. Na ji labarin cewa za ku rabu saboda ni. Da Allah anti kada ki rabu da Hamma Salim. Na yarda na rabu da shi, ke ki tsaya da shi.
Tun lokacin da na san abin da Salim ya yi, na haƙura da shi har abada. Kuma na ji ya fita daga raina. Kuma ba zan rabu da shi ba ne saboda ke, zan rabu da shi ne saboda shi maha'inci ne. Macuci.
Duk da haka anti ni ce sila, ba dan ni ba da har yanzu kuna tare da shi.
Ma'u, kin san menene? Ba ƙaramin kai zuciya nesa nake yi ba da nake magana da ke, Ma'u. Wallahi ba na son ganin ku daga ke har Salim ɗin. Kuma ba na son na ji duk wata Me kake yi haka?
A'a, wai da zan kwanta ne ko kai da kafa sai ni.
Me ka dawo yi min cikin gida?
Gidanki ko gidanmu, ya kamata ki huce haka Ilham, haba.
Gidanka? Yi sauri ka fice min daga gida wallahi ko in maka ihu barawo.
Haba. Kar fa ki manta ni fa mijinki ne fa. Dan me zaki ringa jifa na da wayannan manyan baƙaƙen kalamai haka?
Idan ba so kake in kira ka da munanan kalaman da suka fi wannan ba, ka bar min gidana.
Wai dan Allah dan Annabi da gaske kike ba zan kwana akan katifan nan ɗakin nan ba kina?
Wallahi idan baka fita min daga cikin gida ba, zan nuna maka ni yar fara ce.
To shikenan, bari na haƙura, bari na koma falo.
Ba fa ɗakin nan ne ba za ka kwana ba, gaba ɗaya gidan nan ne nake so ka bar gidan nan, kawai ka bar min cikin gida.
Anya ku ke ce Ilham ɗin ku da na sani kuwa?
Ƙwarai ma kuwa, ni ce dai.
Nin ga ni fa ba haka na san ke fa, gaba ɗaya kin canja min wallahi tallahi. Me yake faruwa ne?
Kowane ɗan adam yana da ɓangarensa da mutum bai sani ba, sai dalili ya sa ake gane shi, saboda haka kawai ka bar min gidana.
To ni yanzu yake so na yi. Abin da ya kani babban makasudi fa na zo na sauke miki hakkinki. Saboda yau kwananki ne. Kuma kina nufin yanzu in ɗauki hakkinki in je in kai wa ita Ma'u wanda ba hakkinta bane in sauke mata? An aka yi hakan ai na adalci. Gwara a ce na dawo na sauke miki hakkinki, duk abin da zai faru in ya so gobe da safe ita ma zan tafi hakkin nata in sauke a can. Ya za a rinka bari na ina yawo da hakki haka?
Shi hakkin ko? Ka bar min gidana na ce maka!
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki
Tashi, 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 tashi ka bar min gida.
Wai menene kike haka ne? Yanzu nan din ma ba za ki bar ni ma in dan kwanta ba fi sabilillahi.
Ka san Allah, wallahi summa tallahi ba za ka kwana a cikin gidan nan ba, ka ji na rantse.
Yanzu Ilham ni zaki so ki tozarta? Ni zaki tozarta?
Kaɗan ka gani, idan har ka kuskura ka ƙara dawowa cikin gidan nan wallahi sai na maka abin da ya fi haka.
Kar fa ki manta fa, har yanzu fa ni mijinki ne. A ƙarƙashin iko na kike fa.
Na faɗa maka aure tsakanin ni da kai ya ƙare. Ka aiko min da takarda ta gidanmu. Maza ka tashi ka fita zan rufe gidana.
Amma Ilham, ko mene miki, kowane irin munin laifi na aikata miki, ban cancanci wannan sakamakon da kike min ba. Ba don komai ba, ki tuna ni ne uban abin da yake cikinki. Ko ban cancanci na ci arzikin komai ba, ya kamata na ci arzikin abin da kike ɗauke da shi.
Idan kana tunanin kalamanka na yaudara zai tasiri a gare ni, to wallahi ka yi kuskure. Domin ka yaudari kanka, kawai ka fice min daga gida. Ka fita mana!
Ki kalli idanuna ki gaya min wannan.
Ga ƙofa.
Ina za ki je? Daga je an ƙwanƙwasa ƙofa za ki je ki buɗe?
To a ganin ki kiwa zai kungasa gidan nan in ba Hamma ba?
Ya aka yi kika san shi ne? Kin san fa mu baƙi ne, tarewar mu kenan, kar mu je fa ɓarayi ne.
Na ta kenan, ga tsoro ga ban tsoro. To me barayi za su ɗauka a cikin gidan nan?
Haka dai kike gani.
To ni dai bari in je in buɗe masa ƙofa kar ransa ya ɓaci.
Tsaya na je na raka ki.
A'a, gaskiya dai ki tsaya a nan ko kuma ki koma ciki, in ba haka ba zai ji daɗi ba. Ki haƙuri.
Gaskiya dai ba zan koma ba, sai dai na jira ki a nan.
Wane ne?
Ma'uni ne.
Amma lafiya?
Lafiya ƙalau. Ba na ce kar ki sake kashe waya ba?
Na ga dare yayi ne shi sa na kashe wayar.
To idan wani abu muhimmi ita so yanda nake ta buga miki waya ina neman ki fa. Haba Ma'u.
My sweetheart, my love, Zabadiya. So mu karya, ga shayi na haɗa mana shi mai kauri.
Ba zan sha ba.
Saboda me ba ki sha ba?
Ban yi ra'ayi ba. Ko ana sha dole ne?
Zabadiya, yau fa fati muke yi. Shi yasa na haɗa miki shayi da madara, madara Rizzoli Crema da Rizzoli Cafe. Ba magana koko da ƙosai ba ce yau, magana ce ta kakkauran shayi da madarar Rizzoli Cafe. Saboda haka ki wa kanki, ki zo ki sha.
Na ce maka ba na jin sha, ba zan sha ba, dole ne?
Da! Allah yarinyar nan kin wa kanki. To. Kin ga, ngo, karɓi ki ji yanda yake. Karɓi. Kin san Allah, shayin nan zai miki daɗi. Saboda kin ga Rizzoli nan gaba ɗaya na zazzage shi a ciki.
Ba zan sha ba.
Ko kaɗan ne ki ɗan kurɓa ki ji. Shikenan, kar ki sha. Har ga Allah dai na fita haƙƙinki. Dama nauyi ne a wuyana in zan ji daɗi ke ma ki ji. Amma tunda ke kin ganin ba kya so. Shikenan. Na fita haƙƙin ki. Kai, kai injiniya, miƙe.
Har ka tsorata ni, wallahi ca nake oga ne.
A kan me za ka dinga bacci a gurin aiki?
To aikinka nake yi?
Au, shirme za ka yi min, kaga da tsaraba na zo da ita zan baka. Amma tun da shirme za ka yi min bani da iyali.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ka san ko me wannan? Ka san ko me? Wannan shine Rizzoli Cafe.
Rizzoli Cafe?
Kwarai kuwa, shine maganin wannan baccin mutuwar zuciyar taka. Ka je ka nemo ruwan shayi ka haɗa ka sha, za ka bani labari.
Bari in je nemo shayi, dan Allah ka jira.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Salamu alaikum.
Tsakar rana ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina.
Salamu alaikum.
Ba kowa a gidan. Asirina.
Umma, ke ce a gidan namu?
Wallahi.
Sannu da zuwa. To bismillah, zauna.
Bismillah. Na san tun da kika gani a gidanki, kina neman dalilin abin da ya kani gidanki ko?
Haka ne, Umma.
To kin san dai tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, na zo ne mu tattauna akan fitinar ta kunno kai tsakaninki da Salim. Ya sanar da ni dukkan abin da ke faruwa. Babu shakka kin fi shi gaskiya, kuma gaskiya ne. Wallahi ba kyauta miki ba. Kishi halak ne, don haka ba laifi ba ne don kin nuna naki. Sai dai roƙona a gare ki, kada ki bari kishi ya rufe miki idanu. Ki yanke ɗanyen hukunci irin wannan. Na goyi bayan ki yanke masa kowane irin hukunci, amma ban da saki.
Zuciyata tana faɗa mu kamar kina goyon bayan abin da Salim ya aikata min ne.
Ko kaɗan bana goyon bayan abin da ya aikata a gare ki.
Ki gafarce ni idan kalamai na sun yi tsauri.
A'a, Ilham, kalamanki ba su yi tsauri ba, sai dai cike suke da kuskure. Amma hakan ba yana nufi a zuba miki ido, ki yanke hukunci cikin zafin kishi ba.
Ba kishi ne zai sa in rabu da Salim ba, ha'inci da yaudara da cin amana shine zai sa in rabu da shi. Na amince da shi, na ba shi yadda fiye da kowa, amma sai dai daga baya ya ci amanata. Kuma da ya ɓoye min sai ya zaɓi kawo min ita har cikin gidana. Na rayu da ita kamar ƙanwata, ashe kishiyata ce. Na kasance wajen ɗaukar ɗawainiyarsa da ta matarsa, ashe kishiyata ce. Duka ba tare da na san me yake faruwa ba.
Amma a inda yake faɗa, tsananin tsoron kishinki ne yasa ya ɓoye miki ya miki kishiya.
Haba Umma, wace mace ce za ta iya ɗaukar wannan cin zarafin?
Babu, kuma ko shakka babu, kin yi jarumta kuma kin yi halacci. Shi isa ba na so ya kai ku ga rabuwa. Kuma idan Salim ya rasa ki, ya yi asarar mace ta gari mai ƙaunarsa ƙololuwa. Ilham, ina so ki sani, a duk matsalolin aure ba abin da ya kai rabuwa, musamman ma idan ya kasance akwai rabo a tsakani. Ina so ki sani, ko da ko rabu ba ku rabu ba, tunda akwai jinin da kuka haɗa. Don haka ina roƙonki da ya ci arzikin abin da ke cikinki, ki janye maganar rabuwa.
Share hawayenki.
Don Allah Ilham, Salim duk ya fita a hayyacin shi saboda wannan magana.
A matsayinki na mahaifiyar mijina, ni ma uwa kike a gare ni, babu alfarmar da ba za ki nema in yi miki ba.
To na gode.
Amma sai dai kash, na so a ce wata alfarmar kika nema ba wannan ba. I am sorry, Umma.
Yes.
Good morning.
Good morning. Da Allah aron wayanki zaki bani.
Okay, you mean my phone?
Eh. Please, I'm sorry.
No, it's okay. Take your time.
Salamu alaikum. Zabadiya.
Mama.
Zabadiya ke ce?
Ni ce, mama.
A'a, to wannan layin fa, Zabadiya. Na shiga uku ni gaji. Me yake faruwa da ke, Zabadiya?
Mama, wallahi Badamasi ya cuce mu.
Na shiga uku, me Badamasin kuma yayi?
Mama, duk abin da Badamasi ya nuna mana da duka alƙawarin da ya mana, ashe gabaki ɗaya ƙarya ne.
Kamar yaya, Zabadiya? Ban gane ƙarya yake yi ba.
Wallahi mama, ba shi da ko sisi. Fakiri ne, tunda muka zo fa a wani ɗakin gardawa ya ijiye ni. Ƙaryar yau ta gobe daban mama, kullum a cikin ƙarya yake.
Ke dakata Kin san me kike faɗa kuwa? Kina nufi ki ce min Badamasi ba hamshakin mai kuɗi ba ne kamar yadda ya gaya mana?
Wallahi mama ba mai kuɗi ba ne, kamar ma bakanike ne fa.
Bakanike? Bakanike ba kika ce min Zabadiya, kina nufin Badamasi bakanike ne na ɗauki ‘'yata na bashi?
Wallahi kuwa mama, baki ga shi yasa ki yadda ki zo gani na ba. To ai mama saboda yana gudun asirinsa ya tonu ne, shi yasa ya hana ki zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kada ki ce min gara Buba da shi.
Wallahi mama, gara Buba sau 10.
Ai kuwa ba za ta sabu bindiga a ruwa.
To yanzu mama ya kike ganin za mu bullo wa lamarin?
To, ni kafin in zo ba a faɗa min cewa kurma zan zo in tarar ba ko bebiya ba. Don saboda tun da na zo ba ki ce komai ba.
To ai kai ma na ga ka yi shiru ne tun ɗazu.
A'a, kada ki manta ba, ni baƙo ne. Kuma na tabbatar da cewa kafin in zo an gaya miki komai abin da shafi rayuwata. Haka ni ma an faɗa min.
Haka ne, amma ka san waƙa bakin mai ita ya fi daɗi ko?
To, ɗabi'unki da halayyanki su suka ban dama da na amince da ke da ki zama matata. Kuma na tabbatar da cewa ke mutumiyar kirki ne, kamar da ni ma mutumin kirki ne. Ni ba mutum ne mai matsala ba, kowa ya shaida haka. Haka ke ma an yaba da hankalinki da tarbiyyanki ya sa na zaɓe ki.
Ka zaɓe ni ko kuma aka zaɓa maka ne?
Duk da aka zaɓa min ke, sai da na amince da ke. Amincewa ne shine ban dama da na zo na ganki. Don haka kuwa, kin ga kamar ni ne na zaɓe ki.
Na gode sosai da zaɓatan da ka yi.
Ni ma na gode da ki karɓe ni hannu biyu. Ina roƙon Allah da ya albarkaci tarayyarmu tare da ke.
Amin ya Allah.
Dama an faɗa min kina da wahalan sabo, kuma gashi na gani sai a hankali za ki saba da ni.
Wa ya faɗa maka?
A'a, waye ya faɗa min kuwa bayan ga zahiri ina gani da idona?
Alamu sun nuna zan saba da kai da wuri.
Amma me yasa kika ce haka?
Saboda jininmu ya haɗu.
Masha Allah.
Jikin Baffa ne ya tashi inna?
Eh wallahi jikin ne nashi ya tashi wallahi. Jikin ya yi tsanani sosai shi ya sanya ma na ce bari in kirawo ki. Ki yi ƙoƙari ki taho gida.
Dama jiyan nan kuma muke hirar da Ma'u ta ce min kwana 2 ba su gaisa da Baffa ba.
Ai ko dai ko wallahi na tukan. Wallahi Baffa kan yana jin jiki.
To Allah ya bashi lafiya. Tsaya na kira Ma'un ku zo ku gaisa, a riƙe wayar kar ki kashi.
To Natu.
Ma'u! Ma'u!
Lafiya na ta kike ta ƙwala min kira?
Jikin Baffa ne ya tashi.
Ya salam. Tun yaushe?
Ga ina nan dai ku yi magana.
Assalamu alaikum. Ina wuni ina?
Ma'u, use ma da Ma'u. A fini jam?
Alhamdulillah, jikin Baffa ya dawo.
Eh wallahi Ma'u kam Baffa kan yana jin jiki sosai.
To gaskiya zan tambaya mai ya bar ni na zo na ga jikin nasa.
A'a Ma'u, ba he kin zo ba. Ki yi zaman ki ai ko za ki zo ba yanzu za ki zo ba ko?
Da Allah inna ni ma ki bar ni na zo, cewa kika yi jikin nasa ya tsananta.
Ki ƙyale ta ita ta zo ita Natu.
To shikenan inna. Baffan yana kusa?
Kai ai Baffa yana shan na bashi a cikin ɗaki. Ai ba zan iya yin wannan magana a gaban shi ba ma.
Allah sarki baffana. To ki ce masa ina masa sannu kafin nan na zo.
To zan gaya mashi, zan gaya mashi Allah ya muku albarka.
Masha Allah, ya kaga yarinyar Zariya?
Eh to, na je na ganta, na yaba da halinta, na yaba tarbiyyanta da ɗabi'unta, kuma na tabbatar da cewa tana da hankali.
To, Masha Allah, wallahi na ji daɗin irin yabon da kai wa yarinyar nan. Ai yarinyar akwai hankali da natsuwa, domin ba halinsu ɗaya da wannan yarinya Zabadiya ba. Don haka ka fara shiri, domin yin mun yi magana da mahaifiyarta ba wani lokaci za a ɗauka ba a yi bikin nan.
Haka ne Umma. Sai dai kin san ni babban buƙata na, ko in ce babban burina yanzu a rayuwata yanzu shine in ga na kammala ginin nan, don ginin nan shine ke gabana a yanzu haka.
Ka ga Buba, kar ka damu, Allah zai hore.
Eh, haka ne.
Ya kamata ka je can gida ka gaya ma manya ga abin da ya taso, domin ba za a ɗauki wani lokaci ba.
Haka ne Umma. To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin, abin da nake so in ji kenan. Allah ya kai mu lokacin za mu sha biki.
Ke. Zo nan. Baki ce min komai ba tun da Buba ya zo. Amma da kika gan shi ya miki ko? Alhamdulillahi, na ji daɗin haka. Kin san wannan yaro ɗa ne a wajenmu. Kuma ya san mu mun san shi. Kin ga wannan aure ya zama aure na zumunci, tuwo na mai na kenan. Kuma kin san da auren zumunci yake, idan ya yi daɗi zumunci fi ƙara ƙulluwa yake yi, idan kuma ya lalace zumunci lalacewa yake yi. Da fatan dai na san ba za ki bani kunya ba.
Insha Allah Umma, ba za ki taɓa jin kunya ba.
Alhamdulillahi, ni na tabbatar ma ba za ki bani kunya ba domin na yarda da tarbiyyanki. Idan muka sa ki zaki, idan muka hana ki kina hannuwa.
Insha Allah.
Allah ya miki albarka. Allah ya kawo zuri'a mai albarka. Ya kawo zuri'a mai albarka.
Har kin fito Natu?
Na fito. To ai zama bai kama ni ba, tunda jikin Baffa ya tashi.
Haka ne, gashi amma baya nan, ballantana ma na nemi izinin sa na raka ki.
Ai kin san ko yana nan, ba zan bar ki ki fita ba. Kin manta har yanzu jego kike yi?
Shikenan, ina zuwa.
Ina za ki je?
Zan je na lalubo miki kuɗin mota ne.
A ina kike da kuɗi Ma'u? Ke da ke fama da kanki kwana biyun nan?
Akwai wasu kuɗaɗe da na tanada wanda aka bani ranar barka.
Ki ci gaba da adana su. Kin san zai miki amfani tunda kin ga irin halin da mijinki yake ciki. Kin ga yanzu ko abincin kirki ba iya siya muku yake ba. Kar ki damu, in dai kuɗin mota ne, zan biya wajen Hamma Buba na karɓa.
To shikenan.
Ni zan wuce.
Allah ya tsare hanya Natu.
To, amin summa amin.
In kin sauka, ki kira ni.
To shikenan.
Turƙa shi. Yanzu kina nufin ki ce min kun ɓata da Farida kenan?
Ai dama ka san ƙarshen alewa ƙasa. Kuma dama na gaya maka abin da ka sa ni in yi tabbas zai kawo ƙarshen ƙawancenmu da ita.
Amma ai ba mummuna abu na sake ba Murja. Kuma kin ga ko babu komai, kin ga ai mun fitar da Ilham a cikin duhu.
Haka ne, shakka babu. Ni ma bana farin cikin abin da yake faruwa da Ilham. Amma muddin hakan zai kawo sanadin gyaruwar alaƙar ku da ita, to zan fi kowa farin ciki.
Haba Murja, ta yaya alaƙar mu za ta dawo alhalin har yanzu tana matsayin matar wani?
Auren da yake lilo?
Yanzu haka?
Ƙwarai da gaske. A kowanne lokaci igiyoyin auren Ilham za su iya tsinkewa ko da ko ba dukansu ba.
Ai ba zan ɓoye miki ba Murja, idan hakan ta faru sai na fi kowa farin ciki a ƙasar nan, ba dan zan samu damar mallakar Ilham ba, sai dan ta rabu da wannan mummunan azzalumin mijin nan nata.
Ai wallahi ko ni idan suka rabu sai na fi kowa farin ciki. Dama can ba tsaranta ba ne kuma ba ajinta ba ne. Ni na rasa me yasa ma Ilham ta aure shi.
Kaddara ce ta sa ta aure shi ba komai ba Murja.
Lallai, sai dai kaddara kan. To ni dai yanzu na ga mai maka aiki na, sai dai kuma in maka fatan alkhairi.
A'a, akwai saura.
To kuma menene ya rage yanzu?
Lallai ina so ki sanar da ni da zarar auren Ilham ya mutu, sa'an nan kuma ina so ki ci gaba da samun ido akan waccan algunguman munafukan Farida.
Ba dai za ka bar ni in huta ba Kebi.
Ki sha kurumin ki Murja, ni kaɗai na san irin tanadin da nake miki.
To shikenan. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Kabiru, ka san me yasa na kira ka?
A'a.
Ina so ka saurare da kunnen basira domin ba zan nanata abin da na faɗa maka ba.
Ina ji Hajiya.
Ka san dai duk damar da zan baka kan ka fito da matan aure na riga na baka ko?
Eh.
To na fitan maka.
Hajiya kin fitar min?
Kwarai da gaske.
Matar?
Matar. Au, ba za ma ka tambaye ni wace ce na zaɓa maka ba?
To amma Hajiya tun da kin riga kin ce kin zaɓa min wadda kike so ba shi kenan ba, ai tunanina ba sai na tambaye ki wace ce ita ba.
Gwara dai ka sani saboda ka mai da hankali a kanta kafin a ɗaura muku aure.
To amma Hajiya wace ce wannan wai Hajiya?
Farida ce.
Farida? Haba Hajiya, wace irin Farida kuma? Yanzu duk matan nan da ke cikin garin nan da duk matan nan da kike ta faɗa a kansu, saboda Allah ki rasa wacce za ki zaɓa min sai Farida. Gaskiya dai ki duba.
Na zaɓe ta ne saboda na ga tana matuƙar son ka, kuma ita kaɗai ce za ta iya jure wannan haukan naka. Domin duk ta fi kowa sanin ka a cikinsu, don haka kuma za ta iya zama da kai.
Turƙashi.
Allah ya sanya alheri za ka ce ba turƙashi ba. Ba za ka faɗa ba?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Oyayya. Eh, yau ashe akwai fati a cikin gidan nan, ashe za ki zo mu baruka.
Oh, wai da na ce miki zan zo kin ɗauka ba zan zo ba?
To sau nawa aka jirga ni?
To ai komai sai Allah ya ba gashi yau na zo ba.
Tashi kenan, bismillah. Me zan kawo miki ma to, ruwa ko lemo?
Eh to da dai zan samu wannan shayin naki.
Shayi da wannan ranan haka?
Eh mana, ai kin san shayin naki na musamman ne. Ni fa wallahi zuwa na ma har da dalilin sa.
To shikenan, bara na je na haɗo miki Rizoli Cafe dan na san zaki ji daɗin shi sosai.
To shikenan. Baƙuwa muka yi a gida?
Eh wallahi Umma, baƙuwa muka yi, ƙanwar Kebi ce Mabaruka.
Ah, Allah sarki.
Mama ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Ai kin zama 'yar gida, koma kan kujera ki zauna. Ni ma ina ta so in je gidan naku amma Allah bai yi ba.
Babu komai, kin san dama komai sai Allah ya yi.
Gaskiya ne.
Ma'auna kasa samun ta a waya. Tunda ta tafi wayar ta ƙi shiga. Duk da dai kwana biyu akwai matsalar network.
Ya ci a ce dai yanzu ta sauka.
To ai ita ma wayar inna ba ta shiga, balantane mu tabbatar da ta isa gida.
Allah ya sa da ta sauka lafiya.
Amin ya Allah. Insha Allah ni ma gobe zan je in duba Baffa. Duk da na ji an ce jikin nasa ya motsa.
Ni ma fa na ce wa inna ina so in zo amma ta hana ni zuwa.
To ai dole ta hana ki zuwa Ma'u. Kada ki manta ba kina da ɗanyen jego, bai kamata a ce a bar ki fita ko da daga nan zuwa ƙofar gida ba ne. So da abin da iyayen mu suka yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa Amma.
Yawwa Ma'u, sanninki. Buba.
Ya dai lafiya?
Anya ku al'amarin nan nawa ba sai an haɗa da addu'a ba kuwa? Gabaki Ɗaya abubuwa na sun taɓarɓare yadda ka san wanda aka sama hannu, kuma ni a zato na ma wallahi banda hannu ma an jefe ni. Jifan ma kuma saboda rashin imani na waɗanda suka aikata, murgujejen dutse wallahi suka yi amfani da shi. Kuma bai kamata yanzu ku zuba min ido ba kuna ganin ina wata gairahu a ciki ina yawo na rasa ma makama kuna kallo na.
Salim, babu wani hannu da aka sa maka.
To ai abin ne fa ni fa ya ɗaure min kai fa. Komai fa ya tsaya fa cak Buba.
To ai idan akwai wanda ya sa maka hannu, kai ka sa ma kanka. Saboda duk abin da ka shuka shine kake girba, kuma duk abin da ya faru kai ka siya da kuɗinka.
To shikenan, ni kar ka gaya min baƙa in ji ɗaci a raina. Dan in na ci gaba da sauraron ka wallahi tallahi raina ne zai ba da ɗinka ɓaci. A Ma'u, ko shin akwai wannan dabarar da kika saba yi?
Ka san ba a rasa nono a ruga.
A, eh? Ma'u ta zama bahaushiya. A'a. To maza ai azama. Allah ya albarka. Ka ga yarinya arziki ko?
Gaskiya ne.
Yarinya arziki.
Haka ne.
Na ga kin sa ni a gaba sai kallo na kike yi, Anty Farida.
To ai na san ba a rasa nono a riga. Na tabbata akwai magana a bakinki.
Kin canka kuwa.
To, bani in sha.
Sai kin min alƙawari za ki bani tukuici.
Na miki.
Hajiya ta zaɓa wa yaya mata. Kuma ke ta zaɓa masa.
Ke Mabaruka, ba na son wasa.
Wallahi da gaske nake, ba wasa ba.
Alhamdulillah, masha Allah. Gaskiya dai kin cancanci tukuici babba.
Ni dai abin da nake so, wannan kwali-kwali na Rizoli Cafe nake buƙata a matsayin tukuici na.
To shi kenan. Ai ba kwali-kwali ba, ko guda nawa ma kike buƙata? Zan baki. To amma shi ya kifi ɗin ko ya amince?
A'a, to ai ko ya amince ko kai ya amince duk ɗaya, tunda Hajiya ta riga ta furta.
A'a Mabaruka, ni gaskiya ina buƙatan amincewan shi. Kin ga da shi zan zauna domin farin ciki na ya ta'allaka ne gaba ɗaya a tattare da shi. Idan har bai amince ba ai da matsala.
Haka ne, amma kin san Hausawa sun ce zuciya tana son mai kyautata mata. To idan kika ci gaba da kyautata masa, insha Allah na san zai so ki ma fiye da yanda ya so Ilham.
Shi yasa nake ƙaunar ki ƙanwata.
Amaryanmu.
Ƙanwar ango kuma ƙanwar amarya.
Amarya.
Amma fa na ji daɗin maganan nan sosai.
Kamar yau ne insha Allah.
Wato Buba, ni fa na kasa gane yadda zan yi da al'amarin Ilham ɗin. Kuma ni gashi ba na son rabuwa da ita gaskiya.
Wannan haka yake. To ai zaɓi ya rage gare ka yanzu. Kana da zaɓi guda biyu.
Wanne da wanne kenan?
Na farko shine za ka iya sauƙe mata.
Wanne ne na biyun?
Na biyun shine ina tunanin za ka iya haƙuri ka ci gaba da cin kashin da za ta rinƙa yi maka a gida.
Na ɗauki na biyun, na fi son sa. Zan iya haƙuri na zauna da ita a haka. Saboda akwai abubuwa muhimmai tattare da ita wadda ba kowace mace ne take da shi ba. Ka ga Buba, har ga Allah ina son Ilham. Wallahi ba dan abin hannunta ba ko wata alaƙa ko wani abu. Mace ce mutuniyar arziki, mutuniyar kirki. Wallahi.
To ka san matsalar da aka samu?
A'a, sai ka faɗa.
To ai duk yanda za ka nuna ma Ilham kana santa da kuma kalaman soyayya, ba taɓa amincewa da kai bayan saboda ka riga ka bar shiri tun rani.
To me yasa ba za ta bani damar gyara kuskure na ba Buba? Me yasa ba za ta yafe mini ba?
To akwai wata hanya da idan ka gwada ta ina mai tabbatar da cewa insha Allahu za a iya samun nasara.
Buba, wace hanya ce wannan? Dan Allah ka taimaka ka yi min bayani yadda zan gane. Ka gane?
To, Hajiya, na san matsayinmu bai kai naku ba, kuma kin maɗana halaccin da baya misaltuwa. Hajiya, kashe aure yana jawo matsatsalu da yawa domin hatsarin da ke cikin mutuwan wannan auren ya fi matsatsalun cikinsa girma. Don Allah Hajiya, ki yi haƙuri ‘yan nan ta koma ɗakinta.
Menene sunanki ma?
Tsahara nake.
Ba dan mun ɗauki dattako ba, da kotu ce za ta raba mu da ku. Saboda ɗanki ya yaudare mu, ya ha'ince mu, ya yi mana zamba cikin aminci. Don haka tun muna shaida juna, tilas ɗanki ya rubuta ma 'yata takarda. In ba haka ba, rai zai ɓaci.
Ka ji abin da ta ce, sai ka yi haƙuri ka ɗauki dangana, ka rubuta musu abin da suke so.
Yanzu Umma, haka za a zuba idanu a yanke a kashe wannan aure mai ɗimbin muhimmanci da daraja haka?
Mai muhimmanci a gare ka ba, tunda ka samu saniyar tatsa, ai dole ka ce haka.
Umma, ko don albarkacin gyatumata da na taho da ita, ki yafe mu. Kar ku datse auren nan da Ilham, kar ku raba ni da matata Ilham. Muna son junanmu, kuma abin da ya faru tsakanina da ita kuskure ne. Na ɗauki alkawarin hakan, makamancin hakan ma ba zai sake faruwa ba. Ki haƙuri.
Ko da zai sake faruwa ma, ba akan ‘yata zai sake faruwa ba, don haka wannan bai dame ni ba. Don haka ka daina ma asarar yawun bakinka. Dole ne ka sakan min ‘ya yau. Ka zo da takarda da biro ko kuma a ɗauko maka.
Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jiki.
Dan Allah.
Ka san Allah?
Na san shi.
Yau sai ka sakan min ya. Yau sai ka sakan min ya.
Dan Allah.
Ke! Tashi ki ɗauko biro da takarda.
Umarnin nata zaki bi Ilham. Ni a matsayina na mijinki, baban 'yan biyu baki ji magana ta ba magana ta zaki ji? Haba Umma, haba Umma. Ki tuna fa ni ne ɗanki Salim fa. Abin alfaharinki wanda kike ƙauna. Ɗanki kwaɗe ta, mai miki biyayya mai girmama ki. Sarkinki na gaske. Haba Umma, kar ki bari sheɗan ya tasiri a kanki. Kar ki bari sheɗan la'anannen Allah wanda Allah ya tsine mar itaso izo i raba wannan sunna. Kar ki zama kin yi jagoranci na datsa sunnan ma'aiki Muhammadu Rasulullahi. Kai coni, abin takaici ne a ce an zo ranar gobe kiyama a fito da ke a nuna cewa kin zo kin datsa sunnan ma'aiki, kin datsa sunna. Tur da wannan rana kar Allah ya nuna mana ita. Ki yi haƙuri a ci gaba da zama lafiya, a ci gaba da soyayya, a ci gaba da yaɗa zuri'a.
Miƙa masa.
Hajiya, wallahi karki.
Kaga, rubuta mata.
Na?
Rubuta mata saki.
Kai Salim!
Na'am Umma.
Na ce ka yi musu abin da suke so.
A'a. Umma yanzu kina goyon bayan shi kenan? A kashe auren kenan? A raba ni da Ilham?
Idan har ni na haife ka, ka yi musu abin da suke so.
Wai me kake jira ne? Ka rubuta mata.
Salim.
Na'am.
Rubuta mana, me kake jira?
Sakin. Guda nawa zan yi mata?
Yanda kaga ya cancanta.
Hajiya.
Rubuta mata na ce.
Ke ma kamar ita ɗin ne?
Shikenan. Tashi mu tafi.
Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa.
Salim.
Na'am.
Zo mu tafi mana, me kake jira?
Alhamdulillah.
Salim ya cuce ni, ya gama da ni. Allah ya isa, ba zan yafe ba.
Babu shakka Salim ya rashi mace ta gari, mutumiyar kirki, mai ƙaunarsa kuma mai son ci gabansa.
Buba, da ka san irin cin mutuncin da yarinyar nan ta mana, wallahi da baka faɗi alherinta da ta mana a baya ba.
Ai kuma me ɓacin rai ne Umma, ya kamata ya masa uzuri.
Haba Buba, ai ko mutuwa yana jin tsoron idon mahaifi. Amma ƙiri-ƙiri yarinyar nan da ita da babanta suka rufe ido suka wulaƙanta mu. Ko da yake ai suna ganin suna da kuɗi, mu kuma ba mu da komai.
To Umma, a dai haƙuri, a kai zuciya nesa. Ni dai ina ganin duk abin da ya faru, Ilham ba ta da laifi, laifinmu ne. Laifinmu ne ni da Salim. Ina ji kamar ma har da sa hannuna wurin mutuwar aurenta.
Buba, kamar yaya da sa hannunka?
To ai da a ce Salim bai auri Ma'u ba, da ya suna nan zaman lafiya. Kuma Salim ya san cewa Ilham tana da baƙin kishi, me yasa zai mata kishiya?
Haba Buba, banda ɗaurewa ƙarya gindi, ta yaya mace za ta ce a tafau ba za a mata kishiya ba?
Salim fa ya mata alƙawari ba zai mata kishiya ba. Da ya mata sai ya ɓoye, ni kuma na biya masa muka ci gaba da yaudarar Ilham. Duk da bana goyon bayan hukuncin da Ilham ta yanke, amma tabbas na san ba mu kyauta mata ba. Kuma lallai muna buƙatar neman yafiyanta.
Ai shi kenan, ga fili nan ga mai doki Buba.
Hamma? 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 Lafiya na ganka haka?
Ƙaryarmu ta ƙare Ma'u.
Ƙarya kuma? Wace ƙarya kuma?
Na saki Ilham.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ka san me kake faɗa kuwa? Saki fa. Amma me yasa kai haka?
Ba ni da zaɓi ne. Domin ba yanda zan yi. In ta ni ne, ba yanda zan na rabu da Ilham.
Ita ta buƙaci ka sake ta? Duk saboda ni ko?
Dama na san ƙarshe abin da zai faru kenan matuƙar Ilham tana samu masaniyar abin da yake wanzuwa. Saboda ita mace ce mai kishi, kishinta mai zafi ne. Ba ta iya jure wannan abun a cikin al'amarin zuciyarta. Maganar kishiya tana ba ta fargaba da ban tsoro. Ta ɗauki kishiya wata abar ƙyama ba abokiyar zama ba. Ita a rayuwarta mijinta nata ne ita kaɗai, ba za ta taɓa alaƙanta shi da wata ba ko da wasu.
In dai saboda ni ne za ku rabu, to ni na haƙura. Don Allah ka je ka dawo da Anty Ilham, ni ka sawwaƙe min.
Ashe ba ki da hankali Ma'u? Auren naki za ki kashe?
Eh, in dai na Anty Ilham zai tsira, na yarda nawa ya mutu. Saboda tare na gan ku, kuma ta fi son ka fiye da komai. Ba zan yarda na raba ku ba.
To ni an buɗe zuciyata an ga me na fi so a ciki? Ko ita kaɗai ce ɗan adam? Ashe ƙarya kike yi ba so na kike ba Ma'u?
Ina son ka Hamma, kuma ban taɓa son wani in ba kai ba, kuma ba zan ƙara ba. Amma don Allah ina roƙonka ka sawwaƙe min, in dai har hakan zai sa Anty Ilham ta ci gaba da zama da kai. Amma don Allah ka min wannan alfarma.
Assalamu alaikum.
Hajiya.
Lafiya? Me ya kawo ka gidana?
Dama na zo wurin Ilham ne mu gana.
Ku gana? Wace irin ganawa za ku yi? Bakin algungumi. Ko ba da kai aka haɗa baki aka cuce ta ba? Kana abu sumi-sumi kamar mutumin arziki, ashe mamugunci ne kai ma.
Allah ya huci zuciyanki Hajiya.
An ƙi a huci zuciyar tawa. Tashi ka fita min daga falo. Ka tashi ka fita kafin raina ya ƙara ɓaci. Tashi ka fita min daga gida.
Hajiya, bashi mu ji da me ya zo.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Wai har yanzu kukan kike baki dina ba? To ko kun haɗa alaƙa ta jini ne da ke da Ilham ban sani ba. Ha? To in dai ba haka ba, menene na damuwa da damuwar wani? Menene za ki ɗauki abin da bai shafe ki ba ki maƙala ma rayuwarki? Ai kowa rai yayi wa daɗi ba kamar mai shi ba. Ni fa Ma'u bari ki ji, da na rasa ki a duniyan nan, gwara na rasa dukkan duniya da abin da yake cikinta. Tunda ina da ke, menene dan na rasa wata Ilham? Ke ce fa farin ciki na, sanyin idaniya da zuciyata. Don haka ki rage wannan kukan, idan ma kuma ba za ki daina kukan nan ba, to da Allah ki share hawayenki. Ina kuma so ki san cewar ni ɗin nan ba zan taɓa yin rayuwa idan babu ke a cikinta ba. Kuma idan har aurenki da na yi shi ne zunubina a wurin Ilham, to kada Allah Ubangiji ya sa ta yafe min har yau maltaƙomi. Ma'u, ɗago fuskarki ki kalle ni, kin ji? Wato a duk sa'ilin da na kalli kyakkyawar fuskarki, sai na ji ni ne shugaban mazajen duka duniya gabaki ɗaya. Ya Allah, me zan nema kuma bayan wannan kyautar ma'abociyar kyau da kai mun? Ki sani tare da ke babu baƙin ciki ko kaɗan a wannan rayuwa. Kuma yanzu muka buɗe sabon shafin zamantakewa wanda ba zai yanke ba har ƙarshen rayuwarmu sai dai mutuwa. A yanzu zancen da nake miki, na shirya yaƙi da duk wanda yake adawa da wannan auren namu. Na ‘yanta ki a matsayin mata. Ni Salim, raina fansa a gare ki. Yau ɗin nan zan yi kururuwa na yekuwa domin kowa ya san ke matata ce. A bar alfaharina, uwar ‘ya'yana, don Allah, don Allah Ma'u, kar ki watsa min ƙasa a cikin idanuna. Ilham ta rabu da ni bayan ta janye dukkan wani tallafi da ta gabatar a gare ni. Tana so ta kassara ni, tana so ta ga bayana, tana so ta kawo matsaloli da mishkila a cikin zamantakewarmu da rayuwarmu. Mu haɗu da ni da ke mu tabbatar mata da cewa ƙarya take ba za ta iya ba. Wannan yaƙin ya fi ƙarfinta. Tana so ta kai ni ƙasa. To mu haɗu. Ko kina so a kai ni ƙasa? To zancen kenan, manufarta kenan. Mu nuna mata taura biyu ta fi guda ɗaya. Duk hanyar da ta bi mu tabbatar mata da cewa ba mai ɓallewa ba ce. Wannan shi ne zai jaddada ƙauna da soyayyar da muke ma juna tare da ni da ke.
To amma.
Yawwa Ma'uta, na san ba za ki so ba ke ma. Don Allah, kar ki bani kunya Ma'uta.
To.
Yawwa 'yar aljannata, haka nake so.
Cikin kai da Salim ban san waye ya fi cutar da ni ba.
Ya kawo min matarka, na karɓe ta, na kyautata mata, a tunanin kai nake kyautatawa. Ashe sakarya kuka mai da ni ban san me nake ba. Ta yaya zan iya yafe muku, Buba?
Ilham, na san babu kalmar da zai wanke wa laifin da ne miki aurenki. Amma ina so ki sani zuciyata cike take da ladama da alhinin abin da muka aikata ni da ke. Kuma tabbatar da cewa zuciyata ba taɓa yafe mana ba abin da muka aikata miki da ni da Salim abokina. Amma dan Allah ina roƙonki da ki yafe mana kuskuren da muka yi miki. Kuma da na san abin da zai biyo bayan son zuciya da muka aikata da Salim, da ban biye masa ba.
Dakata Buba, kalamanka suna ƙara fusata ni Buba. Suna ƙara tunzura ni kamar na yi hauka, don Allah ka bar wannan maganar. Ka sani tsakanina da ku babu yafiya.
Subhanallahi Ilham, ni da na zo na roƙe ki domin ki koma ɗakin ki, yasa kike faɗa wannan kalaman?
Wane ɗakin?
Ɗakin Salim mana.
Dakata Buba, babu shakka a cikin kanka akwai tsatsa da har kake tunanin aure zai iya ƙara haɗa ni da Salim. Ina so ka sani ba Salim ba, hatta kai ba na son abin da zai ƙara haɗa ni da kai. Don haka tun da ka gama za ka iya tashi kai tafiyarka. Na karrama ka, shi yasa na saurare ka. Idan ba so kake rashin mutunci ya biyo baya ba, to don Allah ka bar maganar nan. Buba.
Na'am.
Wannan ita ce magana ta ta ƙarshe ne da kai. Kar ka sake zuwa inda nake ko nema na.